Samun 'ya'ya wani abin alfahari ne ga mafi yawan al'umma a duniya, kana ba su tarbiyya tare da kyautata gobensu wani wajibci ne da addinin Musulunci ya tanada wa kowane ɗan adam. To amma sai dai wani abin al'ajabi tare da ban tsoro ya faru a garin Acida, inda aka tsinci wani ɗan ƙaramin yaro a cikin buhu. Na samu zantawa da wani bawan Allah wanda ya bayyana muna yadda lamarin ya faru.
Sunana Shehu Aliyu Acida. A wannan yaro da aka tsinta nan shiyar kasuwa bakin makarantar Malam Tudu. Akwai wani gida wanda aka ce gidan Alhaji Rabe. To da dare dai bayan ƙarfe 10 da 'yan mintuka haka, amma dai ba a kai ina ganin 11 ba. Kawai cikin gida ko wasu yara masu za su ɗan gyara wutan NEPA. To sai suka shigo cikin gida suna ƙwalƙwalar wuta haka, sai suka ga buhu raɓe aje. Sai matan gida suka shigo su ce, "A aje buhu nan, kila masu cince cincen gana ranar kasuwa, kila suka yi cince cince, kila suka kawo nan suka raɓe." An haka shi yaro mai gyaran wuta ce bari a gani komai a ciki. An haka sai ya ɗan shura haka ya buɗe, ko da ya buɗe sai ɗaya ya ga ƙahon yaro ya kaɗe, sai ya zuba da gudu da shi da matan da a cikin gida, kowa kowa ya hito. Kowa na hito an ga ce wallahi ƙahon mutum muka gani. To sai akwai wani malami nan kusa ana ce mai Malam Sambo, sai ya kira shi mai gidan ya ce, "To ka ji abin da ke faruwa gidanka," dan baya ciki. Sai ya ce, "To wani ka shiga ka bincika ka gani me yake faruwa." Ko da ya zo aka banye jikka aka ga yaro jariri yana dunƙule da ragga ga fuska te, da rigar sanyinsa, da wasu 'yan ƙwalle-ƙwalle na magani, da ɗan dai fida te ta kunu ko kunu na a ciki ko wani abu aka hissuwa, aka yi kalima aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da kama ina mutum ya ɗauko jariri shi walakanta shi a haka. Har ma wasu majin majina ta fara hito, an azama kaɗa ta aka samai ga hanci, ashe majina ta ta mutuwa, ya yi kusa mutuwa ne. Ana bayyana mai wannan majina a hanci ne kawai sai ya yi fitsari, ya yi sheɗa. Allah dai bai sa ya mutu ba.
Ƙungiyoyin addini tare da hukumomi na ci gaba da da'awa ga iyaye domin kula da 'ya'yansu domin kare aukuwar hakan. Ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da ke garin Acida ta bayyana mini irin yadda suke ƙoƙarin ganin an kare aukuwar hakan.
Sunana Hassan Muhammad Acida, chairman na Jama'atu Nasril Islam Acida. To zan ce kan galuwa ta faru, Allah ya sauka. Sannan ba haka ina kira ga mutane ko ina kira ga mata da cewa idan ranga ya faru, har in misali ba ki iya zama da shi, ba ya suya kike ba, aya ko waɗanda ke da buƙatar shi kina aiki taimaka ki ba su. Haka gaskiya wanga abin baƙin ciki na gare mu, abin da muka je so rai har ya kawo gare mu, haka wanga abin baƙin ciki na gare mu. Kamar na kira gare su don Allah su yi tsoron Allah su ba irin wanga sai da wanga abu shina hadda hushin Ubangiji cewa ƙaramin yaro haka ko wata bai a ce an yashe shi an cince shi. Gaskiya na kira ga su Allah su yi tsoron Allah su bari. To gaskiya kan mu ƙungiyar addini don mu gaskiya ƙungiyoyi muke na taimakon addini, ba ƙungiyoyi muke mu amsa a ce na gwamnati ba, wannan gwamnati ka tallafa ma. Illa ko mu idan wanga abu ya faru misali, mu abu guda muka iya ba su, abu za mu ba tallafi na farko gare shi, kamar ita ƙungiyar ta yi tanadi ga kundin ta na cewa idan wani abu faru to za a iya ba mutum tallafi na farko wanda ganin rayuwa tana iya samuwa. In kuma mutuwar ta kuma dai shi ma dai akwai irin abun da muka ba mutum don saboda mu rufa mai asiri kamar da shari'a ta tanada.
To ko me hukumomi da shugabannin al'umma ke cewa akan wannan lamarin? Dan Malikin Acida ya ƙara mana haske tare da yin kira ga al'umma da su ji tsoron Allah.
Sunana Umar Abubakar da Malikin Acida. A bisa ga wannan al'amari da ya faru, ka dai ji irin da abin ya faru nan take su shugabanni da muka tura, Jama'atu Nasril Islam, da kuma su kai rahoto ga 'yan sanda, mun kai musu rahoto domin a san, su suka san irin waɗannan abubuwan da kuma da za a hannunta shi jariri ɗin wanda shike dole hukuma ta shigo ciki. To shi yasa muka faɗa ma 'yan sanda. Amma bisa gaskiya ga wanda muka yi bincike muna ganin shi na da wuya a ce yaron nan cikin garin nan ne aka yadda shi, sai dai wasu ne suka zo mana da shi. Domin bisa gaskiya, kamar ka jiya shugabanni na Jama'atu Nasril Islam da 'yan Hizba a faɗake muke, muna kula da irin waɗannan mata da ke da irin waɗannan lalurori. Don mai bincike mun duba mun gani babu wadda muka samu cikin wannan gari waɗanda da irin wannan abubuwa ɗin duk shiya shiya, don muna da waɗannan kwamitoci da duba da wannan abubuwa ɗin. To da wannan ina kira, in dai haka ta faru ɗayan kuma hannu ne, ina kira gare su don Allah a ji tsoron Allah. Mutum na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Idan haka ta same ki makinki haka nan, ki je ki same mu, insha Allahu mu za mu karɓi yaro daga gare ki kuma bashe shi inda ya kamata a aje shi bisa ga ayi wannan tu'annati. Don da yanzu ya mutu, wani kaddara ta sa ya mutu, to da baka san iyakar bala'i wanda zai jawo mana ba. Ubangiji Allah shi ƙara tsarewa kuma Allah shi kare.
A halin yanzu dai jinjirin yana raye cikin ƙoshin lafiya tare da ci gaba da karɓar reno ga wata baiwar Allah. Ƙarshen rahoton kenan, Yusuf Muhammad Gidan.